Malam, mai tambaya na farko yake cewa, malam ya ce shi ne ya samu wato saɓani da mahaifiyarsa, ko kuma zai ce mata rashin ɗa'a har ta kai ga kuka, daga baya har ma ya bar garin. To daga baya sai ya shigo birni ya ji wa'azi, sai yi nadama. Abin ya tada masa hankali matuƙar gaske, kuma yanzu mahaifiyar tashi ta rasu. Ya ce malam, me ya tuban shi a wannan aiki da ya aikata? Wato ya yi rashin ji ne ga mahaifiyarsa har ta kai ga duka da zagi. Kuma Shi ya mata.
Take masa? Shi ya mata?
Eh, shi ya mata.
Tare su ko?
Ta rasu.
To Allah ya sauke. To yanzu ya tuba ne kenan?
Ya ji wa'azi.
To Allah da yin gafurur rahim ne, amma inda ni ne kam gaskiya ba ni sassaucin da zan maka. To amma mai gafara ne, ba abin da za ka nema na gafaransa da afuwansa bai maka ba, amma dai kana cikin haɗari ƙwarai da gaske. Kuma abubuwan da ka yi nan a gaskiya a duniya ko kafuri ne ma yana da wuya a samu mai yin irinsa, musamman mahaifiya. So tunda yanzu ka yi nadama, abin da ya zame maka wajibi shine ka koma zuwa ga Allah ta'ala, kai ta istighfari, kuma kai istighfari, kai ta nema mata gafara, kai ta ayyukan alkhairi, Allah ya kai mata ladan. Wataƙila ka samu ladan da zai cikace maka gurbin wancan laifin da kai wanda za a kama ka da shi. Idan an ɗora a sikeli ranar alƙiyama, wannan ladan ya rinjayi wancan alhakin. Amma sai ka tashi tsaye sosai na kana yi, domin wannan ba ƙaramin haɗari ba ne. Saboda haka ya kamata mutane su ji tsoron Allah, su san darajar iyayensu. Ni wallahi hankali na tashi akan wannan abu. Mutum mai mahaifiyarsa, mahaifiya har ya zage ta ya buge ta, to waye rage kuma a duniya kuma? Babu wanda ya rage. Wallahi dole ka kama kuka, dole kai ta kuka kawai cikin dare ka tashi kana kuka, kana roƙon Allah ya ɗauka da aka yi tunda iyayen sun gane su yi mata nasiha akan wannan. Kai kuma akwai matakai da za ka ɗauka na wanda za ka dawo da matsayinka a wurinta, ta hanyar ladabtarwa, ta hanyar ƙin mata wasu abubuwa wanda bai zama dole ka yi mata ba, har sai ta yi maka ladabi kafin ka mata. Amma dukan tsiya in ka je ka lahanta ta, to za a samu matsala. In an kai ka kotu za a iya hukunta ko kuma ka je ma ya zama sababin mutuwanta, kaga daga nan kuma lamari ya lalace maka. Kuma nan gaba in za ka yi aure ma za a ce ai yana dukan matarsa, wani ma ba zai bincike wani laifi ta maka ba. To ko da shari'a ta ce ai duka, ba ta ce ai dukan tsiya ba, dukan arziki za a yi. Saboda haka ya halatta ka mata duka amma na arziki ba na tsiya ba. In ka bi hanyoyi guda biyu ba su yi amfani ba, hanyoyin nasiha, hanyoyin ƙauracewa, sannan kuma sai duka wanda yake ba na tsiya ba. Wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Matakan guda uku kenan. Sannan kuma kai ta addu'a Allah ya gyara maka iyalanka, amma tana buƙatar nasiha da wa'azi. In kuma abun ya gagara babu yanda ka iya, dole ka bata yellow card, ka mata saki ɗaya mai kyau, ta je gidansu ta zauna. Kar ka yadda kuma ka mai da ita da wuri. Ai ta nema ta je ta sha wahala, ai ta sa ta ayyuka na wahala a gidansu, ta yi ta faɗa da ƙannenta, ta yi ta rikici da su, da yaji kwanayenta da sauransu da mamanta duk su ɓata. Ai ka da ita ka ce a'a, har sai ta kusan gama idda. Idan ka ga ta ladabtu sai ka dawo da ita. In ko bata gyaru ba, to kai tawakkali ga Allah kawai, ka nemi wata mata ta fi ƙarfinka. Ai Allah ta'ala da ya shir'anta sakin akwai hikima a cikinsa. So idan ka bi dukkan wayannan matakai na ladabtarwa, na nasiha da wa'azi da ƙauracewa da ɗan ƙaramin duka, duk bai yi amfani ba, to kai saki ɗaya kawai. Ta je ta ɗanɗana, ta je ta zauna a gidansu na watanni. Allah ya sa tana da ‘ya'ya, duk ‘ya'yan ka kwashe su ya zama suna wurinka, kar ka barta ta tafi da su, za ta yi ta tunanin wa'annan yaran. Saboda haka za ta je ta yi ta tunani, kuma Allah ya sa gidanka ya zama ya fi gidansu daɗi. Idan ya kamata mutum ya dinga gyara cefene, kana gyara cefenenka mai kyau, kana yi daidai gwargwadonka, to in kai irin wannan sai ya zama horo, ko ka tura ta gida ta ɗan wata 2 ko 3. Amma in gidan naka ba daɗi fa, sai ta je can ɗin kuma ga ta yi ɓulɓul ta gyaru ma.
Ta ɗan yi ƙiba, to a sai dama ya ce dama a kurkuku take, a gidan yari take a gidanka. Kaga ba za ka samu daman wannan ba. So ya kamata khairukum khairukum li ahlihi. Kowa ya kyautata iyalinsa. In kana kyautata mata, to nan ne irin wa'annan ladduban sai ka janye wani abu da kake mata na kyautatawa, ko ka tura ta gidansu ta je ta horu. To daga baya, don ko da ma gidan da hali, ba za su iya mata abin da kai kake mata ba. Yawa, duk abin da take buƙata kai ka siyo ka kawo. A gidansu wa za ta tinkara? Faɗa za a kama mata. Ko kila mata ba su haushi su yi watsi da ita, su sa ta wanke-wanke da shara da waye-waye dai. Abinci ma sai wanda aka ga dama za a bata, can kuma sai wanda ta ga dama za ta dafa ta ci. To wannan duk hanya ce na wanda za ta gane matsayinka. Za ya samu dace.
Malam, wanda ke cewa duba da shari'ar musulunci ta fifita maza akan mata wajen rabon gado, ita shin ya halatta mu idan muka ce mun yarda mu raba abin da wato mamacinmu ya bari, mu da mata, mu da wato matan, wato mu raba daidai ba tare da fifiko ba? Yace wannan meye matsayinsa a shari'a, malam?
Wannan bai halatta ba, cin gyaran Allah ne, kuma zai haifar da matsaloli da yawa. Wato kamar yanzu kuna son ku amsa da'awar makiya Allah, kafurai da suke cewa an zalunci mata, dole a daidaita maza da mata a gado. In ka yaka ka ƙarfafa wannan ra'ayi. Allah ne ya riba, kuma baka fi shi iya ribawa ba. Ba wanda ya fi Allah adalci ko iya rabon gado. So da haka yanda ya ce a riban haka za a riba, namiji ya ninka mace. Idan bayan an riba ka ga dama ka ɗauki naka ka ƙara wata ko ka ƙara musu, shikenan, ko duka ma ka ce su je su riba. Wannan ba laifi ba ne. Ko kuma tun farko ka ce ni na yafe muku, ku je ku riba ku, kai ka fita daga kanka, ka fidda kanka. Kaga wannan dama ba a yi wani rabi'a saɓani na Allah ba, haƙƙinka ne ka yafe. Amma a zo rabi'a ka ce wai a riba daidai wa daida, bayan Allah ga yanda ya adalcin sa ya riba, ya san namiji ya fi mace buƙatan kuɗi ko dukiya, aka ni namiji ya ninka mace, kai kuma ka zo ka ce a riba ku daidai wa daida, kaman ka ci gyaran Allah ne a wajen rabo. Sai dai bayan an raba, in ya ga dama ka ɓantara a naka, ka ƙara wannan, ka ƙara wannan, wannan kana da wannan daman, amma baka canja rabon gado na Ubangiji subhanahu wataala ba. Na'am.
Malam, sai masu addu'o'i. Daga ciki akwai wanda ya ce ya yi gina sabon gida, yana shirin koma, yana roƙon malam da 'yan uwa su sanya sai a cikin addu'a. Da kuma wata mata take ta samu saɓani da mijinta, tana roƙon malam da 'yan uwa sanya su a cikin addu'a, Allah ya daidaita wannan saɓani. Sai wanda ya rubuto takarda yake cewa yana so malam ya ja hankali akan waɗanda suke rubuto tambayoyi, wani lokaci suka rubuto da ayar Qur'ani ko bismillah, kuma ba sa sai su jefo shi, ko kuma ya zama ba su riƙe shi yadda ya kamata ba.
To masu buƙata don Allah biya musu bukatun su alkhairi. Wayannan masu jejjefa sunayen Allah su daina yi. Marasa lafiyan mu Ubangiji ta'ala ya ba su lafiya. Bello, kai ma kamar har yanzu baka gama warwarewa ba, abubuwa suna ta tashi daga ba. To Ubangiji ta'ala ya ba da lafiya, Allah ya ba da lafiya. Da suka yi hatsari Allah ya ba su lafiya, da marasa lafiya Allah ta'ala ya ba su lafiya. Akwai mai tarewa gida ko? Wanda akwai mai sabon gida, Ubangiji ta'ala ya sa albarka a gidan, Allah ya sa a tare lafiya. Akwai mai sabon shago ma, Allah ya wa shagon albarka, Allah ya sa a buɗe a sa'a, da sauran yan uwa gaba ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Mun manta ba mu ce mun gama wannan dauran ba, karatunmu kuma ban san yadda za mu koma ba ma, ni ban yi wani tunani ba, amma dai mu bashi dai za mu koma normal yadda muka saba. Kuma ranar Alhamis dai sai a zo da littattafan guda biyu, sai in zaɓi wanda ya kamata na yi kafin in gama yanke hukuncin ya za mu yi. Kuma a zo da wuri ɗin, a zo da wuri insha Allah. Ko ban ɗau alkawari ba, amma dai ku zo da wuri. Wataƙila tun da littafi ɗaya ne za a ɗan samu canji. Insha Allah kowa ya zo da yayi magariba. In ma ban zo da wuri ba to kar ka zarge ni, kuma dama kai ne ya kamata ka zo kafin na zo. In kuma na zo da wuri ni ba zan jira ka ba, zan yi karatu na. Sai mu ci gaba da addu'a kuma Allah ya sa hakan din ya ɗore. Ya zama na dai ana yin sa da wuri din, a tashi da wuri insha Allah. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.